To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanku da zuwa na YouTube channel mai suna Mai Data Tish TV. Yau ne farkon zuwa kai ƙoƙari kai mana subscribe, like, comment da sauransu. Za mu yi muku bidiyo akan Pi Network, yacce za ka yi connecting ɗinsa da Pi browser ka da kuma dai sauransu, abin da ya dangance shi a taƙaice. So ku biyo mu a cikin wannan bidiyon namu. Yanzu misali nan shine cikin Pi Network app. So sai ka zo ka taɓa nan gurin, nan gurin. Da ka shigo cikin Pi app ɗinka, sai ka danna nan gurin. Shi nan mun danna. So kun ga da muka danna shi, ga inda ya kawo mu ko? Na farko an ce ga Pi browser a rubuce. Kana so kai connecting ɗinsa da Pi browser, nan kuma mainnet ne. Yawwa. Ga dai white paper ga wanda shi ma yake so ya karanta white paper. Ga core team nan. Gashi nan dai, gashi nan, gashi nan kuna gani. So bara mu gani. Yanzu ga wannan followers, duk wani social media ɗinsu ne nan, duk wani na gaskensu. Gashi nan YouTube, Instagram, Facebook, Twitter da kuma wannan duk dai su ne. So dama so muke mu connecting ɗinsa da Pi browser. Yawwa, sai mu shiga cikin Pi browser kamar haka. Shiga cikin Pi browser kamar haka. Ga mu nan, yawwa, gashi nan ya tafi da mu cikin Pi browser. Yawwa, gashi nan. Gashi nan zai yi linking ɗinmu da ita. Cikin browser ka ya buɗe maka. Wanda a jiya sun yi updating na application ɗin, duk wanda bai yi ba sai ya je updating na Pi app ɗinsa, update Play Store. Shi nan muna jira ta buɗe. Kun gani? Yawwa, so kun ga Pi browser komai da komai. Idan so kake ka ga KYC ko ka yi KYC misali in baka yi ba, ko ka duba, sai ka shiga wannan button na KYC kenan. Bari mu shiga mu gani me za mu gani a ciki. Kawai dai haka za ka danna kamar can nuna muku. Nan kuma wallet ne, idan kana so ka buɗe wallet ɗinka baka taɓa buɗe ta ba, shi ne dai the main abun da ya kamata dama ka yi da ka shigo Pi browser. Yawwa, kun gani? So kai da baka buɗe ba zai nuno maka haka ba, mu da muka buɗe shi yasa zai ba mu shi kamar haka. Ga wani bayani na: as a non-custodial wallet, your wallet passphrase is exclusively accessible only to you. Recovery of passphrase is currently impossible. So shi na passphrase ɗin muka ce ka je ka sashi a can saboda kar ka sake ya ɓata. Lost your passphrase, in ka ɓatar da passphrase ɗinka, you can reset your wallet, but all your Pi in your previous wallet will be inaccessible. So kaga duk wanda ya tura Pi ɗinsa zuwa wancan wallet ɗin kenan, wa misali kuma ya KYC ya saka Pi ɗinsa a can kuma ya asara, to kaga shi kenan an samu matsala kenan. So gashi dai muna ciki, bari mu gwada shiga muku cikin wallet ku gani. Ku ga inda ya ce an wannan ta. In wayarka da fingerprint ma, bayan ka sa wannan sai ka saita fingerprint kamar yacce na saita na. Gashi nan dai yau kun ga cikin wallet yacce yake. Za ka iya turawa, ka iya karɓa, kuma za ka mai da shi daga mainnet wannan gurin da ya green ka mai da shi dama can ka shiga kai a testnet zai kawo mashi kamar haka kenan. Yawwa, kun gani? Sai kai kuma sai ka mai da shi mainnet inda ake kenan. So wannan shine duka an muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Muna muku fatan alkhairi. Kar ku manta da yawan subscribe da liking da sauransu. Wannan sauran apps ɗin za ku iya rinƙa shiga kuna dudduba abin da kuka duba daidai iyaka ilimin da kake da shi. So wannan shine a taƙaice. Muna godiya. Muna godiya.